Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu Tauraron Mako, wanda ni Islam Muhammad nake kawo muku. Shirin Tauraron Mako shiri ne da yake kawo muku taurari na duniyar masana'antar shirya fina-finai ta arewacin Najeriya, wato Kannywood. Yana kawo muku taurari, jarumai, mawaƙa da kuma masu shirya fina-finai. A yau tauraron mu da muke tare da shi shine Malam Ibrahim Sharukan. To Malam Ibrahim, barkanmu da warhaka.
Assalamu alaikum jama'a, ina yi wa dukkan al'ummar musulmai fatan alheri. Sunana MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzan Allah.
To Malam Ibrahim, Ibrahim Sharukan. Shi ko suna ina ya samu asali?
Suna inda ya samu asali, da ni ma abucin kallon fina-finan Indiya ne, wato Bollywood. Daga nan ina supporting ɗin wani babban jarumi SRK mai suna Sharukan. To haka kawai abokanai na suka laƙaba mu wannan suna. Tun ma ba a harkar fina-finan Kannywood ba, tun irin a kafin na shigo Kannywood ne. To daga baya su kuma 'yan Kannywood sai suka cafke ni da wannan sunan, shikenan. Amma ni kuma daga baya ta ƙarfi na zo na canza kaina suna. Kafin ka ce Sharukan ɗin sai ka ce MC Malam Ibrahim Sharukan. Wasu kuma da na buɗe wani foundation kuma sai wani malami ya samun MC na manzan Allah. To kin ga wannan Sharukan ɗin yanzu an danne shi, ba zancen sa. Sai dai zo in ma da shi, sai dai zo a ƙarshe gaskiya.
So da ya sunan yake kafin a ƙara Sharukan a ciki?
Eh?
Da ya sunan yake kafin ka ƙara Sharukan a ciki?
Sunana Ibrahim. Ibrahim sunana.
Ibrahim.
Eh, Ibrahim Muhammad ba. To daga baya kuma sai aka sa Ibrahim Sharukan. Daga baya kuma sai aka samu Malam Ibrahim Sharukan. Daga baya kuma aka ƙara samuwa MC na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
So shi Malam Ibrahim Sharukan ya aka ya shigo cikin masana'antar Kannywood ɗin?
Gaskiya ni daman ma abocin kalle-kalle ne. Ni duk wani fim na duniya yana burge ni. Inda zan kalli fim ko ba na yare na ba ne, ina kalla don in faɗaka da wani abu, ina ƙaruwa da rayuwa a cikin fina-finai. To lokacin da nake kallon fina-finai sai na ga ba abin da nake sha'awa face ni ma a ce ina fitowa a fim. To da na zo ina ta kokowar shiga dai da kyar da kyar da kyar, a faɗa a tashi. Tun da fa har muka je ƙungiya ma, tun daga Court Road nake tafiya har Fage in biya kuɗi in je a kai ni cikin ƙungiya. Ina son shiga fim ɗin, abin duk ya kasa gagara dai, duk ya ƙi yiwuwa. Daga baya kuma dai Allah ya haɗa ni da su Rabi HRB marigayi, Allah ji kansa, mai gidana ne, su Ali Nuhu, su Yakubu Muhammad, su Sani Danja. To akwai Hajiya ta Hajiya Umma, ita ma ta rasu, Allah ji kanta, Allah ya mata rahama. To ita producer ce, yawancin suna zuwa gidanmu. To a nan duk muka saba da su. Fim ɗin ma kuma sai ya zo min a bagas. Sai suke zuwa gidanmu. Daga zuwa gidanmu kuma duk sai muka yi ta sabo. Wanda na ta bi su sani sani ɗin suka yi ta ban wahala suka ƙi. To da yake Allah ya da abinci na a ciki, kawai muka haɗu da su sai muka saba. To kuma ina zuwa sai na ga acting ɗin ai yana da wahala, sai na cafki aiki kawai. Tafi na fara aikin lighting, na zama lightiner. Irin in za a yi fim ne nake haska light tun bani da na har na zo na mallaki na.
Za ka yi shekara nawa da shiga?
Yanzu? Zai wajen shekara 20 da shiga industry.
To a shekarunka na farko, in muka ɗauko shekara 5 ɗinka ta farko, me kai da ka shiga?
lokacin babban Eh?
Farkon shekara 5 ɗin da ka shiga masana'antar, me kai shekara 5 ta farko?
Eh. Shekara 5 ta farko ta gwagwarmayar?
Eh.
A to ai wannan ta wahala ce kawai. Komai ma yi kake, baka da abin da zaka ci wai gashi ka tsaya. Ni ne welfare, raba abinci, ni ne mai production assistant, mai kula da al'amuran kowa a set. Komai ma yi nake, aike ni can, aike ni can. Daga baya ma na zo lokacin babu waya. Babu waya ma a Najeriya, waya bata zo ba. So lokacin in za a yi fim ni nake zuwa duk wani gidan jarumi, ba wanda ban sani ba. Ni ake bai takarda in kai gidan wannan jarumi, in kai gidan wannan jarumi. Lokacin su Hauwa Ali Dodo, Allah ji ƙan su Kabiru Mai Kaba yana BUK can New Site. Kuma lokacin ina ɗan samun kuɗi dama, ni ina da tanadi, na sayi irin keken na mountain bike. 'Ya'yan masu kuɗi ne suke siya sosai, na saye shi 12,000. To da shi nake zuwa da Court Road sai in zo HRB, daga HRB sai mu hau mota mu tafi location, in na dawo in hau keke na. To da wannan keken nake zuwa duk gidan jaruman nan. Kowa nake kai masa takarda sannan sai a fito a yi fim.
Akwai wani abu da ya tsuma ka ka ce, to tunda ina shan wahala nan ni ma fa sai na zama wani?
Eh, to lokacin kuma kawai ina ɗan tara kuɗi na, ina tara kuɗi na, duk fim 9,000 ake biya na. Sai na ɗan fara tara kuɗi na har na zo na haɗa 100,000, kawai sai na fara producing ɗin fim ɗina na kaina. Na kira jaruman da Ali Nuhu da Ahmad S. Nuhu da Mansura da Mama Hajjo da Hajiya Amina Garba da Ɗan Magori da ma suna da yawa dai jaruman. Duk na sa su a fim ɗin, shine producing ɗin fim ɗina na farko, Maƙota. Ana yi kwa lokacin.
Aka sayi fim ɗin da tsada sosai wallahi. To daga nan kuma kawai na fara producing.
Eh, so ko za ka iya ba mu labarin fim ɗin Maƙota? Ya yake, me yake a kai?
Eh, Maƙota irin maƙota ne ga su nan, ɗaya yana da 'ya mace, biyu kuma suna da 'ya'ya maza. To su kuma shi wancan ɗayan yana son 'yar maƙocin, amma babanta ya taɓa masa wulaƙanci, ya ci mutuncinsa. To shi kuma yake son 'yarsa da aure. Shi kuma sakamakon wannan cin mutunci ya ce ba za a aura masa 'yarsa ba. Ita kuma wannan maƙocinsu ne, amma ita ba ta son shi. Shi kuma baban ya matsa sai ya aura mata. To shine rikicin maƙotakar, aka yi ta rikici sosai a fim ɗin.
A matsayinka na producer, ba shi kaɗai kai producing ba, akwai wasu daban da kai waɗanda za irin ana ambatar sunansu za ka ce, "Kai, ai wannan fim ɗina ne."
Ai na yi fim yanzu ko a kwanan nan kin ga na yi Jaruma. Mai Maryam Yahaya ɗin nan fim ɗina ne. Na yi wani Maƙota wanda mai sana'a yake haura in ana gurin taron nan da su Ali Nuhu. Maƙota na yi a bikin suna mai Momi Gombe, na yi Daga Dina wanda kwanan nan na sa su Amal. Sannan yanzu kuma na yi wani fim Ɗan Wasan Hausa, shine sabo wanda za a fara nuna a Shoprite. Amma duk fim ɗin silima nake yi. Ni ba na yin series, irin movie nake yi sosai standard na silima.
Ko akwai dalili? Tunda yanzu da za ka ga a Kannywood ɗin yawanci fim mai dogon zango ake yi, kai kuma ka yi.
Ni akwai dalili, saboda kin gani ina harkar bukukuwa, bani da lokacin da zan ce na zo na ɗau wata guda ko wata 2 ina ta shirya fim. Bacin kuma ga bukukuwa ina ta yi na mutane, kuma bacin bukukuwa ina taro na siyasa, ina abubuwa. Ni ba abu ɗaya nake yi ba. Abubuwan da nake na entertainment suna da yawa. Sannan ga foundation ɗina, duk bayan wata ɗaya biyu haka muna fita. To kin ga na ce zan zo in ɗauko series, gaskiya ba na ce ba zan yi ba, zan yi gaba, amma yanzu dai gaskiya ba wannan lokacin.
Shi fim ɗinka da ka fara yi a matsayinka na jarumi, wane fim ne?
Fim ɗina da na fara yi, ai na yi fina-finai. Kin ga na yi wani fim ne Roman Rogo sunan shi. Daga baya na zo na yi fina-finan su Ali Nuhu Kusufi, har a Maigadi ma na fito. Ko kwanan nan ma na ga an ɗauko a TikTok ana cewa kun gane wannan kuwa? Malam Ibrahim Sharukan ne suka ɗauko ni lokacin ina rame a fiffige. Na zo na yi wannan role ɗin Maigadi a fim ɗin. To duk irin su ne fina-finai na na farko.
Bayan shi akwai wani da kai da irin yayi suna sosai?
Na yi mana, na yi Butulu. Na yi Masu Zaman Kansu. Na yi Dasar Shakira. Na yi wanda Fadar Bege ya fito yana waƙa ma, Farkon Mafaɗi, shi ma fim ɗina ne. Ni na fara sa wannan waƙar Farkon Mafaɗi. Ai a taƙaice na yi fim sun kai guda 25. A taƙaice fa kenan. Ko yanzu na lissafa miki, na yi Maƙota na farko kenan. Na yi Gwarzo, kina ji? Na yi Daga Dina, na yi Jaruma, na yi Maƙota, na yi A Bikin Suna. Yanzu na yi Ɗan Wasan Hausa, kina ji? Na yi Butulu, na yi Dasar Shakira, na yi wani Inda Ranka, na yi Ranar Juma'a, na yi fina-finai dai gaskiya ga su Duk ni na yi producing Kuma duk da kuɗi na, kuma ban taɓa ba wani in ce ya zo mu haɗaka ba saboda rayuwa.
Duk kai kake producing ɗinsu? Kai kake rubutawa, kai kake producing duka?
Ni nake rubutawa, ni nake producing.
So a cikinsu da kake producing ɗin, ka san dole akwai wannan guda ɗayan nan da zai fita tilo. Ko akwai shi?
Wanda ya fita tilo?
Eh.
Ai rikice wanda suka fita tilo. Gaskiya akwai wanda ni kaina daɗi nake ji ina kallon su. Yanzu kin ga kaman kwanan nan wanda na yi Jaruma. Jaruma fim ɗin ina son sa sosai. Sannan kuma na da na yi wani Masu Zaman Kansu wanda ake rikici sosai a fim ɗin, su Yakubu Muhammad ne da su Ali Nuhu. Sannan na yi Butulu, shi ma Butulu ba zan manta da shi ba fim ɗin nan. To duka akwai
So shi Masu Zaman Kansu, ko za ka ɗan iya ba mu tsokaci a kan shi?
Shi Masu Zaman Kansu fim ne wanda ake nuna irin 'yan mata wanda suke yawo. Bacin ta yi yawo sai ta zo kuma za ta yi aure. Da za ta yi aure kuma irin bata je ta yi istibra'i ba, ashe ta taho da ciki. Da ta taho da ciki kuma ta yi aure, sai ta haifi wani wanda ba ɗan wannan mutumin ba. Kin gane? Da ya tashi kuma shine yake ta addabar gidan. Shi ba ɗan gidan ba ne ma, ba a sani ba, ake ta rikici. Kuma akwai wata kishiyar. Tana da kishiya har suka girma rayuwa dai. To irin wannan rayuwar sai ta bibiyi rayuwar. To shine ake ta rikici a fim.
Shin labari ne ƙirƙirarre ko kuwa?
Ni in zan yi labari ina kallon rayuwar mutane sai in ƙirƙira. Kin gane? Ba labarin kamar rabi gaske rabi ba gaske ba. Zan ƙirƙiri yadda mutane suke rayuwa. Duk labari na haka yake. Yanzu ko Jaruma da na yi, ana nuna wace ce jarumar. Matar aure ita ce jaruma ai. A fim ɗin an nuna ba wai jaruma ita ce matar aure wacce ta haƙura ta jure da rayuwa. Akwai babu cin mutunci, haƙuri da irin miji, dangin miji, Abokanan miji, ƙawaye, 'yan uwa, ƙanne, duk irin na rayuwa da ai zaki ga wani ai matsalar ta abokanan mijinta, wani matsalar ta dangin mijinta, wani matsalar ta surukarta. To duk ta haƙura da wannan. Kin gane irin iyaye na da sun ji sun gani sun haƙura. To ita ce jaruma, amma kin gane yanzu ba kowa ta haƙura da wannan ba. Yasa za ki ga aure yana mutuwa. Sai muka yi fim akan irin wannan yarinyar, ita ta zo ita fim kawai take so, ta zata iya fim ne jarumta. Kin gane, ita jaruma take so ta zama, amma ita a fim. To da ta je kuma ba da yardar iyayenta ba, ta je ta zama jarumar, kin gane, ta samu kuɗin, ta yi komai, amma tunda ba da yardar iyayenta ba ne sai ta samu matsala. Sai aka daina yayinta ma, aka rufe shafinta, aka kawo wata. Tana ji tana gani aka dinga caccanza billboards, fim duk ba ita. Shine aka ce sai ta zo ta biyo iyayenta haƙuri. Da ta zo ta bai iyayen haƙuri, shine baban take cewa ai ba jarumai fim ita ce jaruma ba, wacce ta yi aure ta bi ladabin iyaye ta zauna To ita ce jaruma.
Ita ce jaruma.
Sannan kuma mace tana so ta zama jaruma sai ta bi abin nan ɗin iyayenta, umarnin iyayenta, in ma a fim ɗin ne. Ya ce mata kin ga wanda suke zama jaruman ba su bi umarnin iyayensu ba ne. To shine saƙon fim ɗin.
So kana ganin kuma duk saƙon ya isar?
A saƙo yana isa ko ina sosai ma.
Ka gani da kanka ya isa?
Mm.
To a matsayinka na actor, wa'annan duk kana gaya min films ɗin da kai producing ne. Wa'anda kake acting yanzu, kana yin acting ɗin ne?
Ina yin acting, amma acting ɗin da nake yi ni shi ya taimake ni ma sosai.
To masu kallon mu, muna sauraron hira ne tare da Malam Ibrahim Sharukan, amma yanzu haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Tashar Majigin TCTV tasha ce da aka samar da ita don kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa don nishaɗantar da ku. Kama daga kan fina-finai masu dogon zango.
Wace kaddara ce ta wuce a daren amarci na in fito a man fyaɗe? Ban san waye ban san waye man ba.
Na gaya muku.
Waƙoƙi masu tashe na zamani.
Akan ki nema suke ta nuna ki suka baya gabana ina ta nuna soyayya.
Shirin waƙoƙin Larabawa.
وفي الرقيص، في الرقيص اتنت رقبتها.
Waƙoƙin Afirka.
Kanam yelawa, sisida, kanam yelawa, kanam gadur baye, kanam gadur ma.
Labaran masana'antar shirya fina-finai ta Turai wato Hollywood da mata India wato Bollywood. Sai kuma fina-finan nahiyar Afirka.
I need to take a few more trips.
How many?
Kai har da ma fina-finan nan gida Najeriya wato Nollywood da Kannywood.
A ce ranar angwanci na in sa kaya wanda ba sababbi ba.
To yau ka saba sa sabon kaya?
Kuma wani abun burgewa, sai mu kawo muku hira da jaruman kai tsaye a cikin shirinmu na Tauraron Mako.
Shi wannan shiri, duk abubuwan da ake yi ana taɓo rayuwa ne ta mutum tun daga yarinta zuwa
Shirin Biki Bidiri. A tashar Majigin TCTV, iyali za su ilmantu, gida ya zauna a cikin walwala, domin burinmu shine nishaɗantar da ku. Majigin TCTV, nishaɗinku shine burinmu.
Majigin TCTV.
Ta masu kallon mu, barkamu da dawa a cikin shirin namu na Tauraron Mako, wanda muke sauraron hira tare da Malam Ibrahim Sharukan. Malam Ibrahim yana ba mu labari ne akan yadda yake a matsayin shi na jarumi, yana acting a cikin fina-finai. To Malam Ibrahim, ko za mu ɗora daga inda muka tsaya akan rayuwarka ta jarumi a cikin masana'antar?
Eh, rayuwata ta jarumta gaskiya na zaɓar kaina role. Yawancin ni in zan fito a fim, in dai za a yi gagarumin biki haka, za a yi aure ko za a yi wani taro a fim, ko na birthday ko na siyasa ko na aure ko irin kamu dinner ko reception, to gaskiya ni nan na zaɓa. Za ki ga in dai za a yi biki ni ake kira, tun daga setting ɗin decoration zuwa lighting ɗin bikin gurin yayi kyau zuwa shirya bikin. To nan na zaɓa, abin da nake yi kenan a fim. Da na fara yi a fim kuma, tun ina yi a fim mutane su ga biki yayi kyau a fim, su ga biki yayi kyau a fim, kawai suka mai da ni na gaske. Mutanen gari sai suka dinga kira na. To kin ga jarumta ta yi ta zama biyu, bacin jarumta fim sai na zo kuma ina jarumta MC a duniya, ba ma wai iya Najeriya ba, a irin su Togo na je, Niger, su Kamaru, su Ghana, duka Afirka ne ba inda ba na zuwa biki yanzu.
So a matsayin fim ɗin da kake yin acting, kana yi ne akan gidajen biki, gidajen suna, irin abubuwa, me yasa nan?
Nawa ko na mutane?
Na mutanen ma da kake acting da naka ma.
Na mutane da nake ai su suke kira na, irin fim ne ake yi sosai, fim ne kuma labarin sai ya zo da biki.
Ba kai kake zaɓar script ɗin ba?
Ba ni nake zaɓa ba, su suke zaɓan mun.
Sai su baka.
Sai su bani. Ni yanzu ka zo ka ce ma ka zaɓa mun script in yi acting ko na kwana ɗaya ne, ai ka haɗa da aiki. Amma in dai biki ne, zan zo in yi rana ɗaya ko kwana 2 ko an
Baka yin wani acting ɗin da ya fita daga gidan biki da irin harkar biki kuwa da abubuwa?
Da dai nake yi, amma yanzu ba na yi. Yanzu iya biki nake yi a fim.
So na da ɗin ya suke? Da na da da na yanzu in ka haɗa, wane ne fi maka sauƙi?
Eh, na yanzu ya fi min sauƙi.
So na da ɗin ya kake yin su?
Na da kowane role ma ina yi, ba role da ina yin billion role, ina yin role da irin maraji sosai a fim, kin gane?
Eh.
Ina yin role da yawa, different roles duka ina yi.
Akwai role ɗin da zaka iya tunawa ka yi shi?
Eh, zan tuna mana. Akwai wani role akan mace.
Wane ne?
Shi ma na yi wanda muke rigima akan mace, ni da Sadiq Sani Sadiq. Har mutane ma za ki ga irin 'yan Ghana ɗin nan, akwai da yawa mutane da su ni ban jin magana, to ni ban jin wa'azi, irin role ɗin fim ɗin yayi kyau sosai. Ni maraji ne, ɗan mai kaba ne a fim ɗin. To ina son role ɗin wannan fim ɗin sosai.
Ko za ka ɗan iya ba mu labarin role ɗinka a fim ɗin?
Eh.
Mu ɗan ji tsokacin labarin a fim ɗin.
Shi ne na gaya miki, irin mace ce ba ta so na saboda ni irin fitinanne ne. Ga guy ɗinta da take so, ɗan mai yin business, ɗan kasuwa. Ni kuma na zo ina takura masa har ina cin mutuncinta a fim ɗin.
Daga ƙarshe dai ba a zaɓe ka ba.
Eh, da ƙarshe ba ta zaɓe ni ba.
Lallai to. In ka fita daga cikin harkar films ɗin da kake yi, yanzu kana yin irin harkar MC na biki da abubuwa. Me ya ja hankalinka ka fita daga har ka rage yin harkar bikin nan, ka shiga harkar MC ɗin?
Eh, abin da ya sa na rage harkar fina-finai na da harkar MC, saboda yawancin tafiyar ba ta tafi ba ne. Shi fim yana buƙatar kwanaki da yawa, shi kuma biki rana ɗaya ake yi. To kin ga a misali a ce yanzu na tafi Nijar ko na tafi wani gari, kin gane? Nan kuma ga biki can, kuma na tafi ina yin fim. Kin ga yaushe na dawo har na yi mutane biki? Kuma shi biki in ba a yi shi yau ba, in ya wuce ya wuce. Shi kuma fim yanzu ko da yau a ce ba yi wani aikin ba, gobe za a iya ɗorawa. To shine abin da ya rinjaye ni kawai na ba da ƙarfi yanzu a harkar bukukuwan mutane, gari daban-daban ina zuwa biki, sannan da cikin garin Kano. Kuma ina da event center, kuma ina da irin in ma biki za a yi a gida ina iya zuwa in setting ɗin decoration da kujeru da kaya da komai da kayan kiɗa. Da ni da crew ɗina, kin gane, ma'aikata na na kamfani na mun kai mu wajen 30 da muke aiki. A taƙaice ma kenan. Wanda muke harkar biki, akwai kuma wanda muke harkar fim.
Ka ce kana fita wasu garuruwan kai biki, ba ma wajen Najeriya ba, ma a cikin Najeriya gaba ɗaya ba, kana fita wasu garuruka. So ya yake bambanci?
Yanzu
Najeriya garinka ne. So ya yake a can?
Bambanci yanzu kamar kin ga in zan je Nijar, kamar yanzu ina cajin kuɗi kaɗan a nan, in zan je Nijar charges ɗin daban. Saboda he na yi lissafa sai ko kuɗin motar. Kin gane? In a misali a nan Najeriya ina cazar miliyan 3, to in zan je Nijar gaskiya yana kaiwa miliyan 5, kin gane? To in zan je wani kuma yana cazar ƙarfi ƙarfi ne, ni ba wanda ba na yawa biki. Kowa ne masa, kin gane?
So ya kake ganin profit ɗin yake? Nan a Najeriya ne abubuwan mu da sauƙi da sauƙi, abubuwan da ka saba da shi. In ka fita can ka ƙara kuɗi. Kana ganin kana yin kuɗin da kake yi yana yin kamar na Najeriya ɗin in kai a cikin ƙasar ka?
Ai har ma yana fi, yana fin na ƙasata.
Yana fi.
Ai ko yanzu bikin Kano, kuɗin da nake caza a Kano, yanzu zan je Jos, zan je Abuja, zan je su Maiduguri, to ba ɗaya yake da na Kano tunda kin ga sai an yi tafiya. Kuma sai sun kama mana hotel, kin gane? Da na ma'aikata na da nawa da mota, mota muna yin mota biyu, da motar kaya da motar ta muke tafiya. To charges sun gaskiya daban.
Da ka fara a matsayin MC ne kawai. Me ya ja hankalinka har ka buɗe naka gurin bikin?
Eh, gurin bikin saboda yawancin mutane har yanzu duk da na buɗe na ni gurin biki yayi min kaɗan ma. Saboda mutane suna kira na, muna son fili, muna son hall, muna son zamuyi kamu, muna son zamuyi dinner. To har yanzu duk wani event center da yake ba ma iya Kano ba, har su Abuja, Kaduna, duk wanda zai biki su Maiduguri, daman nan uwa uba a cikin garin Kano garina ne. To duk event center da kake so ina zuwa in caji ga abin da na caza a gurin mai biki, kai kuma ga abin da na caza za ka bani, kin gane? Business ne muke tsakanina da masu event center. Ba wai iya event center na ba gaskiya.
So idan muka fita harkar ka ta biki, ai mun fita daman daga industry ɗin ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ba, eh.
Ka fara harkar foundation wanda aka ganka a Saudiya kana raba abubuwa.
Eh. Eh. Kin taɓo min inda na fi so, na fi ƙauna sosai. Ni damar rayuwa ta biyu ce, daga addini na sai business na nake.
Kin gane ko? Account na kika je kalla na TikTok, Instagram, Facebook, YouTube channel, daga addini na sai business na. Wannan Masoya Annabi Foundation yau wajen shekarar mu 7 da buɗewa. To na buɗe Masoya Annabi Foundation sakamakon mu ma musulmai ne, muke koyi da musulman duniya abin da suke yi. Duk abin da ake yi a addini, kar ka sake a barka a baya, ko baka da ilimi, kowa da irin ilimin da Allah ya bashi. Ko kin gane ilimin da nake nufi? Akwai ilimin zamantakewa, akwai ilimin faɗakarwa, wani Allah ya bashi. Kamar yadda wannan gidan TV yanzu suke yaɗa sako a duniya. Kin ga suna da ƙarfi ai, kuma ƙara ƙarfi suke yi. To sakamakon haka ba irin saƙon da ba su iya tura duniya ba. In Allah ya baka dama kai amfani da ita irin ta mutane, wani sako zan tura. To duniya ta riga ta ci gaba yanzu, foundation daban-daban wanda wani kawai zai kalla abu. Kin gane, tunda ba abin da aka fi kalla kaman waya. To zaka ga wani sako kawai kana tafiya a Instagram ko TikTok ko Facebook, kawai wani sako sai ka ga ka ɗauka. Kin ga wannan wanda ya faɗakar ai ya samu lada. To su already yanzu har yanzu suna koyar da sallah. To sallar nan ya za a koyar da ita? Ba dole sai gidan TV sun ɗauka ba, ko wani ya ɗauka ya ake alwala, ya ake abubuwa. Sannan ana sadaka ma, wani aikin ga sadaka sa zai je sirri ne, ana son haka. Wani kuma zai je idan wani ma ya kalli shi ma gashi ya yi sadaka, to wani in ya kalla zai je yi. Kin gane? To su suna, za ki ga suna har karatun Alkur'ani, za ki ga yara an zo an sa su, kai ka karanta sura kaza, kai ka karanta sura kaza. Sakamakon yara in suka kalla su ma su ji daɗi, a ce ina ma su ne suke wannan abu. Me yasa za ki ga da mutanen mu burin su kawai su sa mutane cartoon? To amma su Larabawa gaskiya sun daɗe da kawai a yanzu suna da foundation na abubuwa daban-daban da yake koyarwa. Har kiran sallah ma yanzu za ki ga ana koyarwa. Za ki ga yanzu a India su Shah Rukh Khan suna program su ma ake zuwa ana koyar da kiran sallah, wasu karatu, wasu dai duk abin da Allah ya ba su basira. To a nan na gano har na zo na buɗe foundation ɗin Masoya Annabi, nake zuwa irin gidan marayu, prison, asibiti, ƙauyuka duk muke rabawa. Sannan kuma taken foundation ɗin nawa na ce duk abin da na yi ni ban yi don kaina ba, ban yi don iyayena ba, ban yi don in burge wata ko wani ba. Kawai hidimar da muke yi a business ina nake ɗauko kuɗi na nake ba wani ne ke bani ba. Duk abin da muka yi na alheri mun sadaukar ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk da haka kin san mutane ba a iya musu, wasu sai su ganin kaman wai riya ne ko me, ba shi Allah da zuciya yake amfani. To da kika gani a Madina na siyi turare tun daga nan. Na je camp na siyi turare, da na je Madina, tunda a cikin abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so akwai turare. Sai na raba turare kuma na ce na sadaukar da shi. To kin ga sakamakon raba wannan turaren da na yi kuma na yi bidiyo, ai wani zai kalla kuma zai je yi. Saboda mun burin mutanen mu 'yan Najeriya kawai ka je karɓi sabil. Kai baka tunanin kai ma za ka iya. Wancan wanda ya ɗin ya fi, yanzu haka ma ka fi shi ƙarfi, akwai wanda sun fi su ƙarfi. Sannan kuma ga dama su suke wannan abincin da ake ci. Wani babansa ya mutu amma ya gada kuma yana raba, kuma ana ɗauka da kamara don wani ya gani gaba. To shine na raba turare a Madina kenan cikin azumi. Dan nan kuma ran sallah, ana idar da sallar Idi, nan kuma sai na sayi chocolate mai tsada. Kin gane, irin duk guda ɗaya kuɗin mu na Najeriya ta kai 2,000. To su kuma Larabawa suna son irin wannan kayan zaƙi da abubuwa. Zaki wasu ma suna raba dabinai. Duk a gurinsu na koyi wannan abun. To amma mu da yake sabon abu ne, mutane suke ganin wai kamar riya ne, ba a yi ba a kyauta ba. Sannan kuma da kuskure ne da tuni ma sun kama ni a askarawan nan. Da a bakin Ka'aba za a ɗauke ni a fita da ni. Kin gane? Amma haka aka dinga wawa. Katan katan ma na dinga rabawa. Wannan mutane ai kaɗan suka gani. Na dinga rabawa, to kin ga na faranta musu ai. Sannan kuma wanda na baiwa kyautar ba dole ne Allah ya haɗa mu ba. Zan iya mutuwa, zai iya mutuwa, kin gane? Bakin Ka'aba kamar tashin alƙiyama ne, Allah yake haɗa kowa, kowa da burinsa yana gaya Allah. To sadakar nan da na yi a Najeriya man kai sadaka ba akwai falala ba. To ya za in je gaban Allah in sadaka kuma na ce Annabi na yi wa? Kin gane, ya kike ganin sadakan nan? Sannan kuma a cikin wanda na raba ai zai iya akwai wani mala'ikan ma. Tunda akwai mala'iku da suke zama siffan mutane, ba ki taɓa zata waye ba. Bakin Ka'aba kana haɗuwa da mutum, shi yasa ake respecting ɗin gurin. To kin ga da babu kyau Laraba ba su bani ba. To ni na yi ne don wani ya koya. Sannan kuma ba wannan shekarar na fara yi ba. Ni zuwan media ne ya tona min asiri akan soyayyar
So foundation ɗin ta daɗe tana Za ta yi kamar shekara nawa?
Eh, ta daɗe tana yi. Za ta yi shekara wajen 10, 20 ma. Tunda tun zamanin Fadar Bege, wannan farkon mafaɗin da na gaya miki, ni na ɗau nauyi ai. Ni na yi abinci, ni na yi decoration, ni na yi komai. Fadar Bege ya ce ya kamata a fina-finan mu ke saka soyayyar Annabi. To da na kira shi shine sai muka yi waƙar, na yi abinci, aka yi komai, na ɗau nauyi, amma shi free ya zo yi kyauta.
To tun daga nan kenan foundation ɗin ta fara aiki.
To tun daga nan foundation ɗin ta fara. Daga nan kuma da na zo Makan kawai sai na ga yadda Larabawan su ma suke ɗinka riga da hula green, sai a sa jallabiya. To da na gano sai na sa logon masallacin Madina, sai muka rubuta Masoya Annabi Foundation, sai muke saka jacket ɗin. To daga nan kawai na fara zuwa ƙauyuka. Akwai ranar da muka je Kurmawa, suka ce sun ji daɗi. Suka ce ƙungiyar CAN sun sha zuwa a ƙungiyance.
Su ba da kyauta a ƙarƙashin addininsu. Amma mu ba mu taɓa yi ba, sai dai individual mutum ya je ya yi kyauta dai ya ba da sadaka. Amma wata ƙungiya dai ta addini ba taɓa zuwa ba. Suka rubuta mu fa, suka ce sun ji daɗi saboda ranar Lahadi muka je, su kuma ran Asabar suka je. Kin gane? Sai suke gaya mana sun ji daɗi, yau ga wata ƙungiya ta addini ta zo ta yi kyauta.
Duk kuma ba ku da wasu waɗanda suke ba su daga aljihunka kake komai?
Ba wani wanda yake bani. Ni mutum ma zai ban kishi nake, ina kishin abin, ina so a ce ina ma ni in ka bayar din za mu je mu yi, amma ina so a ce ni kawai ni nake bayarwa, kin gane?
Eh, ladan naka ne.
Eh, ina son a ce kawai ni hidimar Annabi ni nake yi.
To idan muka fita daga foundation ɗin naka, akwai wani buri da kake da shi a matsayinka na jarumi da kake so ka aiwatar?
Burina na jarumi a fim?
Eh. A masana'antar.
A masana'antar Kannywood?
Eh.
Eh, burina gaskiya shine irin yanzu kamar yadda aka ci gaba a harkar fina-finai a duniya. Za ki ga yanzu mutane suna kiran jarumai tallallukan kamfaninnika ko tallan siyasa, a ba da kuɗi a tallata kamfani, a ba da kuɗi a tallata ɗan siyasa, amma ba su iya zuwa su ba da kuɗi a tallata wani, a ɗauko wani kawai abu da yake damun Hausawa Musulmai a arewa. Yanzu kamar yanzu a ce irin yadda gulma, yadda ake gulma, mata su yi gulma, maza su yi gulma, kuma an ce yi da mutum ya fi zina. Kawai in ɗauko fim akan wannan abun, buri na in samu kuɗi, kin gane, a zo a yi fim akan wannan abun kawai akan gulma, mutane su gane illar yi da mutum, kin gane? Kawai in zo in sa kuɗi a wannan, a nuna in kai da mutum fa ga abin da yake faruwa, amma fim ne irin zai ta tafiya. Ba a san ranar daina shi ba, eh, zai ta faɗakarwa.
Wanda zai faɗakar.
To ni buri na kawai yanzu Kamar yanzu ai arna da suke yin irin series wanda kiga ana sa ran sallah, irin su Umar Mukhtar ɗin nan, ki gane, irin fina-finan addini, ba fa musulmai ba ne, amma sun ɗauko script ɗin musulmai suna yi.
Mai dogon zango kenan.
To mu har yanzu ba mu san me fim ba ne, kin gane? Ba abin da ake kalla yanzu kamar media. To midiyar kuma gashi kuma Allah ya zo ya jarabi Najeriya da abin da baka san ranar dina shi ba, duk an tsunduma ciki. Yanzu kamar TikTok ɗin nan zuwa su Instagram zuwa comedy da mutane su yi, ai ba yan fim ba ne, amma kin ga sun tsinci kansu kuma suna yaɗa saƙon da gwamnati ma ta rasa yadda zai ji, a rasa ta inda za a karɓa, sai dai a ɗauke wannan midiyar a daina yi. Amma in dai tana nan ba yanda za ka yi da ita.
Kana gaya mana burinka da kake da shi a matsayinka na jarumi.
Eh.
Kuma wannan burin za mu iya cewa shine kake da shi a matsayinka ma na producer.
Na
Sai dai gashi hira ta bi ta ɗau zafi. Kana ta gaya mana ga foundation, ga ka a matsayinka na jarumi, ga ka a matsayinka na producer. Duka da abubuwan da kake so ka faɗakar.
Gaskiya ne.
Amma ga yanayin lokaci, dole mu tsaya a nan.
Gaskiya ne. A'a, to ina godiya naku MC Malam Ibrahim Sharukan, masoyin Annaba ko da yaushe, mai ƙungiyar masoya Annabi Foundation, MC na manzan Allah, kuma mai gabatar muku da bukukuwa musamman gari daban-daban, musamman ma jihar Kano, ba garin da ba ma zuwa, kuma muna gabatar da biki game da al'adarmu kuma da addininmu, duk muna kiyaye komai da komai. Inda muku fatan alheri. Wannan gidan TV mai ɗimbin albarka game da irin abubuwa da ke na faɗakarwa da entertainment da ilmantarwa da dukkan abubuwan da kuke kuma ma'aikatan da kuma nauyin da wannan gidan TV yake ɗauka, inda muku fatan alheri. Allah ƙara ba da nasara. Na gode.
Amin, amin. To masu kallon mu, muna sauraron hira ne tare da Malam Ibrahim Sharukan a cikin shirin na Tauraron Mako, wanda yake gaya mana rayuwar shi yadda take da ma foundation ɗin shi, ko da nan gaba za mu so mu ji inda foundation ɗin nan za ta je. Kuna tare da ni Islam Muhammad wacce nake kawo muku shirin, sai kuma wani makon da yardar Allah.